Ɗan wasa Lamine Yamal ya ce, "Zan ci gaba da kasancewa a kulob mafi kyau a duniya, kuma ina jin daɗin ɗaukar horo a nan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a kowace rana." Lamine Yamal ya yi wannan furcin ne bayan da aka bayyana cewa ƙungiyar Al Hilal ta gasar Saudi Pro League ta ƙasar Saudi Arabia na shirin miƙa tayin euro miliyan 300 domin ɗaukarsa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A nan kuma koci Michael Carrick ya yi magana a kan ɗan wasa Benjamin Sesko bayan da ya zira ƙwallo ta uku, ƙwallon da ta baiwa Manchester United nasara a kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham a wasan da aka tashi da ci 3-2 a filin wasa na Old Trafford. Carrick ya ce, "Ina matuƙar farin ciki da Sesko. Dukkan ɗakin sanya tufafinmu kowa yana farin ciki da shi. Ya yi fice da yin kyau wajen ɗaukar horo," in ji Carrick, ya ƙara da cewa Sesko yana kasancewa cikin kuzari, yana ƙara wa kansa lokacin ɗaukar horo. Benjamin ɗan wasa ne mai babbar hazaƙa, in ji Carrick. A nan kuma wani labari ya bayyana cewa shugabannin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid suna da ƙwarin gwiwa tawagar ƙungiyar su har yanzu tana da ƙarfi da karsashin iya lashe gasar La Liga da gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai a wannan lokacin. Sai dai shugabannin suna ganin za su iya yin imani da cewa hakan zai iya faruwa ne kawai idan waɗannan 'yan wasan za su iya gyara al'amuransu da ɗabi'unsu. Kuma yanzu shugaban ƙungiyar yana la'akari da cikakken gyaran ƙungiyar. Rashin ɗabi'ar 'yan wasa sau da yawa yana bayyana ne daga waɗansu 'yan wasan ƙungiyar. Amma abin da ya fi tayar da hankali ga Perez shine jin cewa wannan ƙungiyar ta riga ta kai iya matsayin da za ta iya kaiwa a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai da kuma matsayi na biyu na gasar La Liga. A nan kuma ɗan wasa Cristiano Ronaldo zai iya barin ƙungiyar Al Nassr a watan Yunin shekarar 2026 saboda yarjejeniyar sakinsa a kwantiraginsa za ta tabbata, inda ƙungiyoyin Turai da arewacin Amurka za su kasance a shirye domin neman sha'awar ɗaukarsa in dai ɗan wasan na ƙasar Portugal bai amince ya ci gaba da kasancewa da ƙungiyar ta Al Nassr ba. A nan kuma a wani furci da ya kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Hansi Flick ya bayyana cewa baya jin daɗin halin da Raphinha yake ciki, inda ya ƙara da cewa, "Gaskiyar abin da zan faɗa muku, ina matuƙar baƙin ciki matuƙa a kan raunin da Raphinha yake samu, saboda yana da matuƙar mahimmanci a matsayin ɗan wasan ƙungiyar mu a yanzu da kuma a nan gaba. Muna buƙatar Raphinha a cikin ƙungiyar mu. Muna buƙatar samun sa a cikin ƙoshin lafiya a wannan matakin kakar wasan da ake bugawa a yanzu." An bayyana cewa ɗan wasa Bruno Fernandes yana buƙatar albashin da ya kai fan 400,000 a kowane mako domin ya sanya hannu akan sabuwar yarjejeniyar ƙarin kwantiragi da kuma ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Portugal yana son ƙarin albashi mai yawa ko kuma ya bar ƙungiyar Red Devils, kamar yadda aka bayyana cewa tuni mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich sun fara shirye-shiryen tunkaran neman ɗaukarsa a ƙarshen kakar wasa ta bana.